Allah masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bawan Allah da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma mun ji yadda kusan yanzu yake can babban birnin tarayya Abuja. Kuma dai gwagwarmayar nan ma an ci gaba. Duk da dai yana tafiya gida ya je ya dawo, kuma ya ce duk lokacin da ya dawo ita mahaifiyarsa ba ta fasa yi masa wancan addu'a. Wanda wannan bawan Allah ya ce yanzu dai yana wato aiki ne a wani gidan biredi. To a ƙarshe dai ya gaya mana irin yadda ake wannan zama a wannan waje na gidan biredi. Ya ce ga dai askin banza, ga kuma ɗan zuƙe-zuƙe da wasu daga ciki suke yi. Ya ce to sun haɗu da wani bawan Allah wanda yake wannan askin na banza, ya kuma gaya masa cewar lalle fa ya kula, domin dai idan ya mutu fa to fa ba fa zai shiga aljanna ba. Wanda a nan ne muka tsaya a shiri na shida, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na bakwai. Sai ku kasance tare da ni ankul ɗinku Mu'az Musa Ibrahim. To barka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na bakwai.
Masu saurare, barkanmu da sanyin safiya.
To mun ji yadda ka ce a wannan gidan biredi kusan ƙalubalen duk da babu yawa, sai dai ɗan wasu abubuwa da ka lura suna faruwa wanda kai ma kake ganin kamar ba irin waje ne inda ya kamata a ce ko wanda kuke tare a ce ya kamata su yi wasu abubuwa na rashin kyautawa ba. Tunda ka yi magana a kan wancan aski wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, me ya kasance?
Ka san shi ba wai Bahaushe ba ne ba shi ma.
Shi wannan mai askin banza.
Askin ba, eh, Hausansa ma bai fiye jin ta sosai ba. Dan da yare yawanci nake yi mishi magana ma. Sai yake ce sai nake Da Pidgin haka nake mishi magana.
Yare kamar wani irin yare? Pidgin.
Eh, yauwa, sai nake gaya mishi cewa ba kyau, ka daina irin wannan, sai ya ce to ba matsala. Sai ya je ya aske wannan kan tukunna. Da ya aske shi tukunna can shi kenan mun gama cin abinci, sun ɗau kujeru sun tafi. Da yake gaskiya da ƙabilun dukansu yawanci ni ne Bahaushe, amma gaskiya ko za su yi shaye-shayensu ba sa yi a gaban idon mutane. Can banɗaki suke shiga tukunna.
Su je su yi shaye-shayen a can.
Yawwa, da yake ana wanke banɗakin, su sa kujeru, su kulle ƙofa su yi, da yake kusa da gidaje duk da maƙota. To don kar su damu mutane sai su yi a ciki tukunna. In suka gama tukunna sai muna zaune da shi, sai na gaya mishi cewa kai ka daina yin wannan shayen, ba kyau tukunna.
Wannan aski ɗin.
Aski na gaya masa, sai ya je ya aske.
To.
Ya dawo da kanshi normal. Sai na Sai na ce wane ka daina yin wannan shaye-shayen, ba shi da alkhairi, ba kyau shi ma fa.
Ya aski.
Ka ga wuta ce fa, ƙarshen ta fa gashi gashi shi gashi. Wallahi cikin ikon Allah sai ya daina.
Ya daina ɗin.
Wallahi ya daina kwata-kwata, ya daina. Shi kenan ana zaune. Muna cikin zama, muna zama, muna zama, kawai sai aka saci waya.
To a gidan biredin.
A gidan burodin ana aiki. To dama rana aikin rana ake yi. So in an yi aikin rana Asabar ce, in aka yi aikin ranar Lahadi ba aiki, to a daren a yamman kowa yake tafiya gida. Sai kuma Lahadi da yamma a dawo a ɗora.
Wato a ranar Asabar kowa yake tafiya gida da yamma.
Eh, shi kenan.
Sai Lahadi da yamma a dawo.
Ta manajan gun aka ɗauka.
To.
Da aka ɗauki wayan manajan wajen, shi kenan sai ya kira oga kwata-kwata ya gaya mishi. Sai aka ce to shi kenan a kawo 'yan sanda, duk wanda yake gidan sai an tafi da shi police Eh, Eh, shi kenan aka zo duk aka kwashe su kowa da kowa, duk wani ma'aikaci a gidan aka ce mu tafi.
A tafi da shi. A je a yi bincike.
Sai aka oga ya ce kai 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 kai, ban da wancan. Aka ce Ni.
Wa kenan?
Aka ce ban da ni.
Shi oga mai gidan gaba ɗaya ce ban da kai.
Eh, da shi da wani mai yake cewa manajan ai daman ban da ni tukunna.
To.
Sai aka tafi da su tukunna. Da aka tafi da su tukunna aka tafi can, sai oga ya kirawo ni da ni da manaja, sai ya ce me muke gani za a yi?
To kai me yasa aka ce ban da kai?
Allah shi ne ya sani. Yawwa. Sai ya ce me muke gani za a yi? To ya aka yi wayan nan ta ɓata? Sai na ce wallahi ni ban san ba. Sai ɗayan yake cewa to a haba ai kai mun san ba za ka taɓa taɓa musu kaya ba. Yawwa, saboda gaskiya fi sabilillahi bayan haka ko gaskiya ko aron abu ba na yi.
Aro irin na mutane?
Gaskiya ba na yi, ni ba na aro. Allah ya gani ba na aro. Yawwa, ko menene zan yi ya maleji da shi.
Wato dai kana ɗarɗar.
Ko gwangwanin da ake dafa shayi ko ba na ara, ni ledar yeast nake samu in sa a wutan ba ta ƙonewa, a ciki nake dafa in juye a kofi.
Wato sai ka ɗura ruwan sai ka sa ta a wani ruwan kenan koko?
Eh, ruwan nake ɗurawa.
To.
A cikin ledar yeast in an sa ta a wuta ba ta ƙonewa.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya ba ta ƙonewa.
Ba ta ƙonewa?
Abu zai dahu ya ta tafasa a jiki.
Cikin wutan kaman garwashi ka ɗora akan garwashi?
Garwashi in ɗora ba abin da take yi sai ya ta tafarfasa. In dafa in juye shi a kofi haka nake. Kuma ba wai kuma ba na wani ba wani shiririta a tare da ni. Balantana su illan su ma dai kawai da ƙabilun da Hausawan ko shan wannan da ba ma Bahaushe illan su kawai shan taba wiwin ma. Shi ta ma a ɓoye suke yi gaskiya ba sa yi a fili.
Haka.
Yawwa, ba za ka gane sun yi abu tukunna sai ma wannan ya daina shan abun nan tukunna.
Ka ce ai gashi an ɗauki waya kuma kai an ce
suna police station ɗin sai mai gidan ya ƙudire kawai zai sallame su daga aiki.
Gaba ɗayansu?
Eh, amma ya zuba aka zuba sababbi. Aiki da yake gidan biredin da yawa a unguwa kuma wasu sun kullum duk sati sai an zo neman aiki.
To.
Yawwa, sai yasa aka kawo mishi beka, aka kawo mishi saƙon beka, aka kawo mishi mai niƙa.
Me beka ɗin, me sakan beka?
Mai sawa beka wanda yake gasawa.
To.
To sakan beka wanda yake ɗuɗɗurawa ko an watso ya tutture mashi. To daman ni kwaba nake yi tukunna sai na ce kai mai gida na.
Me kwaban kai da kake?
In rurrufe burodi kai yayi doro ɗin nan.
To.
Sai na ce na gaji da wannan. To a lokacin ba ma'aikatan ka gane ka ga sababbi za a kawo dole ni ma in nemi aiki mai sauƙi.
Haka.
Da aka kawo wani sai na ce ka inda aka ringa aka ce ringa nuna mai inda zai ɗebo murfayen su ringa Sai na gwaggwada mishi ni kuma sai na koma ina yin moli.
rufewa.
Daga moli sai na Eh, yanda za a mola burodi haka tukunna.
ba. Ya molin yake?
To sai na daina sai na dawo seti in an mola a cilla cikin mai sai in ɗauka in sisseta shi tukunna.
Haka.
A gwangwani sai na dawo yin wannan sai muka zauna sai ya zamto su wancan da aka fito da su aka ce su tafi sai suka koma can wani gidan burodi suka zauna. Sai ya zamto Hausawa sun shigo ciki kuma.
Nan inda kuke.
Inda muke. To shi kuma wanda yake cewa lokacin da na zo neman aiki wannan mai cewa a ɗauke ni da nake begin ɗin oga da na rashin lafiyan nan. Ya ce a tausayin shi ma da yaron mai gidan ne amma shi a gun maman ogan yake kwata-kwata suna sai da ruwa fiya wata.
Haka.
To sai ya dawo shi ma aiki gidan biredi ɗin. Sai tashi tawa da tasa sai ta zo ɗaya. Kaga duka mu musulmai ne sai Hausawa suka fara ratsowa. Sai muka ji daɗi sai ya zamto da ni da shi mu ne jigon gida.
A gidan?
A gidan muka zama jigon gidan. Ashe wannan ƙabilan ɗan asalin jihar Kano ne.
To.
Shi wannan inyamurin ma kaman haifaffen Kano ne ma.
To.
Da shi da ƙanin nasa. To sai suka ce ai za su rufe gidan burodin za su koma. Ni kuma ban taɓa ba su history ɗin tarihi na ba. Sai nake gaya musu ai ni a gu kaza nake na kaza abun ya ɗore musu kai.
To a lokacin sun gaya maka cewar za su buɗe wani gidan biredin ne a Kano?
Sun faɗa tukunna. Sai suka ce ah sai na ga daga unguwarmu zuwa inda za su buɗe ba nisa ma.
To.
Sai na ce Kano direct sai muka yiwo Kano.
Da su kuka taho?
Da muka taho da su da muka taho ɗan kuɗin da na samu wannan yaron abokin nawa wanda muke shawara. Sai na zo na ce to na sai mai uniform na sai mar abubuwa na ce Eh, sai na mai da shi makaranta.
Mai son shiga makaranta? To.
Da na mai da shi To sai na ce amma dan Allah kar ya sake ya faɗa ni ne.
Tunda ka ɗan samu kuɗi a can.
Neman magiya.
To amma kai me yasa baka yi tunanin ka mai da kanka makarantar ba?
Gaskiya a lokacin ka gane ko babu tunanin wai komawa makaranta a tare da ni a lokacin.
Eh, amma dai shi wancan yana da tunani don haka gwanda ka cika masa burinsa.
Yawwa shi sai ya koma, da ya koma shi kenan in na zo zan tafi gun aiki sai in ƙalla mai. To 'yan gidansu malamai ne, wasu daga cikinsu ba su kwanta da ni ba ko 'yan uwansu. Kawai shi kenan.
Kamar ba su yarda da kai yadda ya kamata ba.
Eh yawwa shi kenan sai Me zai faru? Sai ake ta mar faɗa a kaina, ashe shi kuma ya danne ya ƙi ya faɗa.
Tunda ba a san kai ne ma ka koma da shi makaranta ba.
Ba a sani ba, ba a taɓa cewa komai ba a kai, kawai ya danne ya ƙi ya faɗi alaƙarmu da shi. Kai ka liƙe wancan mai kyama da inyamuran, sai ya mai da kai cikin 'yan uwansa inyamurai, ai shi ma inyamurin ne daga ganinsa tukunna kawai. Shi kenan kawai na watsar da to yake to kamar family ɗinsu ƙud da ƙud ne, ka gane? A jiki suke. To akwai wasu abokan nawa a cikin family ɗinsu muna zama, amma shi wancan mun fi zuwa ɗaya.
Haka.
To shi kansa wan wancan yaron baya kaman fans ɗina tukunna. To kawai shi kenan sai kwanaki da daɗewa sai babarsa ta tashe shi ya siyo ƙosai. Ana sanyi da safe.
To.
An tashi, ka tashi fa, ya ƙi ya tashi. To ni kuma in zan fita ina zuwa in ɗauki kuɗin makaranta in bashi in tafi. Shi kenan sai tai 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 ya tashi ya ƙi. Ina zuwa daman bayan gidansu nan nake ƙwalla kira ya fito. Ina cewa wane, sai zindim ya Ya taso ya taho guna tukunna.
Ya taso.
Sai wan ya ce, wance kin ga tun ɗazu kike wa wane magana ya ƙi tashi.
Wa ya faɗi haka?
Wansa.
Eh.
Wance ya kira babar tasu, tun ɗazu kike wa wane magana ya ƙi tashi, amma wancan ya zo ya kin ga ya tafi
Tunda su ba su san me yake tsakaninka da shi ba.
Eh mana, to shi kenan sai suka shige suka tafi. Kawai sai ta ce ba ta yadda ba, ba sarki sai Allah, ta tara 'yan uwansu suka zo.
Sai an raba ku.
Sai an raba mu kaza kaza kaza. Kawai ana cikin wannan da ƙannan babansa da yayyensa mata da ya zuga guda fa aka cika a tsakar gidan nan ana magana. Ai ɗan kudu ne, ai ya Eh, shi kenan kawai ina zuwa ina tsakar gidan nan suna tsaye, na dawo da aiki na ce wane, ina faɗe.
Kai ɗan kudu ne. Kai ba dama baka san taruwar da aka yi ba.
Ina sani, sai ya tsallake su ya fito ya taho ya same shi.
Amma a lokacin shekarun ku ɗaya ne da shi?
Kuma
Ko za ku kasance shekara ɗaya?
Ko da ya girme ni, ko da na girme shi ko bai fi shekara 1 ko 2 ba.
To sa'annin juna ne.
Yawwa. Sai ya ya fi ni ma jiki da ƙiba da komai, ya fi ni nesa ba kusa ba. Sai ya zago ya fito tukunna.
Haka.
Ka fuskanta? Sai ya same ni. Sai ya ce kaji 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 abin da yake faruwa. Ya fito.
Yana gaya maka.
Eh, sai na ce ai laifinka ne, kai ba haka ake yi ba. Ka yi haƙuri. Ai dole haka rayuwa take, ƙalubalen kenan. Kawai sai na ce bari in shiga, bari in je in dawo. To can inda zan shiga daman nan ma gun abokaina ne. Idan a nan nake kwana ma, idan na fito sai in taho gun 'yan uwan shi wannan yaron mu zauna da su dai. Zama ake ashe ta ciki na ciki, ni ban sani ba.
Haka.
Ba a nuna mun kuma, ka gane? Sai da yaron ya shiga na ce to kaga alaƙanmu da su komai da komai za ka yi musu bayani. Sai suka ya sai ya tsaya, sai ya je suke ana cikin magana sai ya gaya musu to bari ku ji ba, gashi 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 ga zance ga magana ga zance ga magana ga zance ga magana, haba kai kuma ka ƙi kaza ka ƙi kaza.
Ya ƙi bayani.
Billahi lazi ni zan gaida babarsu, ƙoƙarin durƙusawa ake yi in muka haɗu a hanya.
Wato dai a wannan gabar watakila kana kallon ƙila a duk lokacin da aka ga ana mu'amala tsakanin wancan da ɗanki ko wancan da ɗanka, to a yi bincike tukuna kafin a raba.
To wallahi sai ya zamto babarsa da yayyensa ƙoƙarin durƙusawa ake yi ni da su tukunna.
To, haka.
Ina wuni, ina gajiya, ka gane na ai babar wane ce. Na ce ai na ga ke kaza, ina gajiya tukunna. Kai daga ƙarshe nan cikin gidan a nan suka ba da ɗaki nake kwana.
A gidansu.
A cikin gidansu.
Tunda kai dama gidanku kamar an maka laifi, yanzu nan sai kai burum ka bar gidan.
Yawwa.
Ka je kwanan wasu gida.
Yawwa, in asuba ta yi mu fito da masallaci ƙofar gidan, in muka yi sallah mai karatu. To daman ina shiga karatun da asuba.
Haka.
Ina shiga ai karatun
A gidansu, tunda dama ka ce gidan malamai ne.
In ka wuce in tafi tukunna, sai ya zamto gabaki ɗaya 'yan gidan wani abun ma sai sun nemi shawara ta. Yawwa wallahi haka muka ringa yi tukunna, sai an nemi shawara ta tukunna.
To daga nan sai ina?
Daga nan kuma sai na tsaya na ga cewa Ina aikin gidan burodi, sai gidan burodi rashin ciniki ya zo.
Tunda ai kana aikin gidan biredi. To.
Shi manaja yake ɓarnatar da kuɗi aiki dai, daga ƙarshe mai gidan burodi ya danƙa shi a cikin gidan burodin wani. Sai na dawo gidan aikin unguwarmu gidan burodi.
Akwai gidan biredi a unguwarku?
Akwai, na dawo yin aiki. Da na dawo yin aiki ina nan ina aiki, ina nan ina aiki tukunna.
Sai in fita, sai irin jama'a ta na Sabon Garin nan da suka san ni. Sai wata ran an yi zaɓe, an ci zaɓe, muna celebration a babur. Sai yaran suka gan ni, sai suka taho da gudu inda nake da su da iyayensu. A ina kake? Aka gaisa, aka ringa gaisawa ana murna. Shikenan sai na ce a gu kaza nake, ai zan ringa zuwa. Shikenan da na kwatanta musu sai yaran nan 'ya'yansu suka zo inda nake.
To.
Da suka zo ba sa jin Hausa ma.
Su 'ya'yan Inyamuran?
Ba sa jin Hausa, aka taho Eh, aka taho inda nake gidan burodi aka zo.
A Sabon Garin dai? Kuma cikin Hausa?
Cikin Hausawa aka gaggaisa tukunna, na musu alkhairi. Shikenan sai ya zamto ce wani lokacin sai in ɗau ƙafa in je. Da na ɗau ƙafa na je sai muka haɗu da wani mutum ya san ni lokacin ina sai da ruwan nan. Sai ya ce daman ina nan, Bayarabe ne, ya ce ina, ya ce in zo in ringa koya aiki. Shi irin aikin printing yake yi, buga bajan makaranta, ya abin biki dai irin wani sabga. Sai na ce to shi kenan. To duk sallah ina yin tafiya in je garin babana in yi sallah a can.
To.
Shi kenan sai shi kuma mai gidanmu na gidan burodi baya gari, ya tafi aikin hajji, sai ƙaninsa.
To.
To ranar da zan yi tafiya na ce a ban kuɗi na, sai aka ce lokacin tashi bai ba, a ba wani ya ajiye min, sai raina ya ɓaci. Sai na ce to tun da sallah guda a hana ni kuɗi na zan tafiya ba ku ɗau wani kun bani ba. To yanda Annabi ya bar duniya haka na bar aikin burodi.
Ka bar wannan aikin.
Sai na yi Eh, na yi tafiya na je na dawo.
Wannan na unguwarku da ka dawo.
Da na je na dawo aka ci sallah, sai mutumin nan daman mai cewa in je aikin printing ya daɗe yana zawarcin in zo aiki. Saboda da yana siyan ruwa a hannuna.
Haka.
Kuma ya ga alaƙata. Kawai sai na kira shi a waya, daman ina da lamban shi. Lokacin waya ta samu ko ina, sai na ce zan zo. Sai ya ce to. Kawai aikin printing ɗin da yake so in koma, sai na je.
Shi wannan mai To.
Na je ina koya aiki, ina koya aiki, ina koya aiki, shi kenan a lokacin ina bacci wata rana sai aka fara faɗa. Faɗan ƙabilu.
A Sabon Garin?
Eh.
To.
Irin riot ɗin nan haka. Bacci can sai na ji harbi ta tas.
A gidan nasa?
A shagonsa.
Shagon printing ɗin?
Eh.
To.
Na ji harbi, ashe faɗa ya kacame ma, ana ta faɗa, ana kashe wasu, ana sarar wasu.
Kai ga ka Bahaushen Bayarbe.
Gani Bahaushe.
Eh.
Kawai na fito.
Ko in ce kai ga ka Bahaushen Inyamuri.
Da gajeren wando a jikina.
Eh.
Da ƴar rigata.
Haka.
Kawai na fito na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gudu nake, gudu nake a hanya, gudu nake kawai ba batun in tsaya. Kawai na ga kaca irin ta babur ɗin nan. Ga taya haka na ga ana zargo wasu mutane.
Wa su wa suke zargo su?
Su faɗa yayi faɗa.
Masu rigima.
Masu rigima. Ana zargo mutane.
To.
Kawai tukunna. Na ga a'a, duk inda na shige kuma ana zargo mutane kuma ba a ta ni. Addu'a nake yi kawai har na shigo cikin gari.
Lokacin kai wasu irin kaya ne a jikinka?
Ƙanana ne, gajeren wando ne. Dama ni na je aiki ko ina cire kayana in bar gajeren wando, sai zan yi sallah sai in ɗauki wando na in sa Eh.
Dogon wando. Haka.
To shi kenan sai na ce kai, gaskiya ba zan koma aiki gun nan ba. Ni na haƙura saboda na firgita a lokacin. Na ji tsoron mutane 100% don ban taɓa ganin yadda ake zub da jinin ɗan adam ba sai a ranar tukunna. Kawai sai aka bugon waya in koma, na ce kai ba zan koma ba. Ba zan koma ba. Sai wani ɗan uwansa wanda yake shi ma iya siyan ruwa a gona, Bayarabe ne, ya zuba a masallaci, sai ya ce in je masa in koma gunsa ma. Sai na koma gunsa.
Shi ma musulmi ne?
Musulmi ne shi. To kawai sai shi kuma abin da ya raba mu da shi.
Muna tare.
Abin da ya raba mu da shi, shi matsalarsa baya son biya.
Baya son biyan kuɗin aikin da kake masa.
Eh, sai sallah. Shi ko ƴan uwansa sai sun kai ruwa rana yake biya. A ce sai sati, in satin ya zo a ce ni ne ya haƙuri sai in share. To sai wani cikin azumi sallah saura kwana ɗaya. Ban sai kayan sallah ba, raina ya ɓaci. Na zauna na ci kunu ko na ce ko ni ko shi yau.
Amma kafin nan.
Na'am.
Wancan rigima da ake yi, ya aka yi ka fita?
Kawai addu'a na ringa yi ina gudu a hanya, kawai ina tafe ina gudu ina.
Ka fito ka dawo gida?
Fito tukunna na dawo gida tukunna, shine na ce ai ba zan koma ba.
To.
Sai wannan ba ya musulmin Bayaraben ya lallaɓa ni na koma.
Ka koma can dai Sabon Garin.
Eh, ina aiki amma in na yi shi zan taho gida. To shi kuma da yake aikin Dare da rana ake yi, wani zubin ana yin night. Sai in zarce da rana in ɗan bacci na haka, in hau babur in zo gida in koma.
Haka.
Tunda na girma kuma an ga tunda ina ƙarami ma ban sheɗanci ba, sai da na girma ai ba zai yiwu ba. Shi kenan kawai sai na ke yin aikin. Kawai ranan ana gobe sallah ban sai kayan sallah ba, na ci kunu kuwa na zauna a kan benci na ƙi aiki ranar.
Akan bai biya ka kuɗinka ba.
Akan bai biya ni ba wajen sati 5. Kawai sai dama in ya zo da abu da gudu muke tafiya mu karɓa. Sai ya sauka daga kan babur da ayaba ta shan ruwa in mun sha ruwa.
To.
Na ci kunu na ƙi zuwa inda yake, sai ƙaninsa ne ya je ya karɓa.
Haka.
Shi ma ya ci kunu, sai ƙaninsa an sha ruwa ya ɗau ayaba ya ban, sai yake ce ma dan me ya bani? Dan me zai ɗauka ya bani? Ai ina gani tukunna zai yi. To ni daman tuna nake a sha ruwa. Ana shan ruwa na ce wane, ya ce eh, na ce ko ni ko kai yau sai ka bani kuɗina.
Kuɗin da kake bin sa.
Eh, gobe sallah ƙaninsa irin try ɗin soja yake yi dama.
Training.
Eh, ya ce na ga daman ƙaninsa ya san komai, shi yana da haƙuri, ya ce to ni ka ga buƙatanka ban san buƙatanka ba, ba haƙƙinka ne, kana da ‘yancin da za ka karɓa da yake musulmai ne. Na ce kawai ni aiki na daina, ba ni kuɗina. Ashe daman irin mutanen nan ne sai ka birkice sannan za su ce a sauko ƙasa.
Suke ɗauka su baka.
Yauwa tukunna da na birkice ɗin sai ya ce a sauko ƙasa. Sai aka sauko ƙasa tukunna, shi kenan kuwa sai ya ban kuɗina ya muka me ya ce in dawo gobe, na ce ba zan zo ba gobe sallah, satin nan guda ba a nan nake ba, garinmu zan tafi. Ya ce iyayena a nan zan tafi, na ce iyayena a can, ai shi kuma iyayen maigida babana a can suke da ‘yan uwansa ai dole.
To shi ma baban naka a can yake sallah?
Ni kaɗai ne nake yi, ni kaɗai ne nake na ɗora wa kaina in je gari in yi sallah a can da yake can ma da sarki.
Kai ne ka ɗora ma kanka haka?
To kuma ƙauyen ba wani ƙauye ba ne ba, ƙauye ne na birni tukunna.
Eh.
Tunda ka ga ƙauyen ministan ilimi ya fita daga ciki kuma
Ina ne? Wataƙila mu ji garin.
IG of police ya fita tukunna.
Wane ƙauye ne?
Ba nan Ringim ne ba nisa.
Eh, a Ringim?
Eh, to sai in ce ni a can zan yi sallah tukunna yawanci da yake da yayata da muke zuwa.
A ba nisa ma. Eh.
Yauwa muna zuwa da yayata duk inda nake ma in lokacin yayi ina dawowa gida gaskiya.
Haka.
Yauwa to da aka yi mata aure sai na karɓa ni ma nake zuwa.
Sai ya zama kana zuwa kai sallah a can.
To yauwa sai ya zamto har wasu suka rarrasu ma ban bar dangi ba ina tukunna.
Mm.
To shi kenan sai wancan na bar shi na daina zuwa, sai na koma gun wancan ina yin aikin, ina aikin ina.
Ina kuma ka bar can wajen wancan Bayarben?
Na bar wancan musulmin, wannan na farkon da na koma gun da na fara.
Wanda ka tubure masa ka ce a biya ka kuɗinka ba a kansa muke ba?
A yauwa eh, to ai kafin in je gunsa da aka yi lokacin da aka yi faɗa a gun shagon wani nake iya Bayaraben, shi kuma ba musulmi ba ne.
To. Eh. Eh. To.
To sakamakon faɗan nan na bar gunsa na koma gun musulmi, to shi kuma tunda baya son biya na ai in koma can.
Ka bar gurin ka dawo wajen musulmi. Mm.
To shi kuma wancan yana da haƙuri Bayaraben.
Sai ka koma can wajen Inyamurin. Mm, mm.
To sai na zauna sai ya zamto duk eh.
A to amma ai mai sauraro ai masa gwari-gwari.
Mm.
Yanzu ka bar wajen wannan Bayarben ne ka koma wajen wancan Inyamurin inda kana shagonsa aka fara rigima ko ko?
Shi ma Bayarabe ne wanda ana eh, to amma shi ba musulmi ba ne.
To shi ma Bayarbe ne? To, to, to,
To shi ne da aka yi wannan faɗan na ce na bar gun sai na koma gun musulmin.
mun fahimta yanzu. To ka koma ka sake dawayya wajensa. To,
Eh, to sai na koma sai muka ci gaba da aiki da shi.
to, mm,
Da muka ci gaba da aiki da shi tukunna ina aiki ina aiki tukunna, to ka ga wannan abokin nawa yana ƙwallon ƙafa.
mm, mm.
To shi kuma ba zai in kulob zai je.
Wane ne abokinka ɗin?
Shi wanda na sa a makaranta.
Wane abokin naka?
Eh, to in zai je kulob ko sai ya shawara da ni, sai na amince da kulob ɗin yake zuwa.
Mm, mm. Shi ƙwallon ƙafan nasa mai dalili yake ne? Ya girma a ƙwallon ƙafa ne?
Shi ya iya bal, tim ne na cikin unguwa.
Ya iya bal. To.
To tim ɗin sai ya ce shi baya so ya je ya haɗu da matsala ma ko a ɓata mai rai, baya son ɓacin rai shi.
Mm.
Sai ya ce sai ya shawara da ni yake zuwa.
Mm. To.
Shi kenan sai na yi shawara in suna da wasa wataran irin ran da ba aiki ban je ba Lahadi daman ba ma buɗewa, sai in je kallon wasansu.
Mm. Wasansu. Shi ya buga bal kai kuma kana kallo.
Eh shi eh, sai aka ce an bani team manager in zama team manager haka.
Na wannan kulob ɗin.
Eh, to ni kuma da ‘yan canji na ina aiki.
A lokacin.
Idan na dawo sai in ruwa ne in sai musu ruwa tun ana ɗan ƙwandala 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 ɗan ƙauye.
Dama kuma team manager kawai so ake ka ɗan kashe abin da yake hannunka.
Eh mana in ringa kashe a kashe kuɗi ai mene ne ai mene ne, shi kenan ana wannan ana wannan sai wannan ƙabilun Sai wani muka zama, sai ya zama abokina a cikin ƙabilun sosai na Sabon Garin.
Mm.
Sai na karɓi kulab ɗin, na ce ai ni ma na iya koyar.
Dama kulob ɗin ƙabilu ce?
Akwai wancan ta Hausawa ce. To sai na ga Sai na kaga sha'awar kallon bal ɗin da nake, sai na ga ta shiga raina.
Inda aka baka team manager.
To ban iya ta ba, ban yi ta ba, sai na ce to ya ake koyar da bal? Tun kallon da nake, duk abin da na gaya ma in a baya baka tuna ba, in na sa ƙwaƙwalwa ta abu sai na To wannan coaching ɗin sai na koye shi, shi ma yanda ake yi.
Sai ka koya. Da kai ne team manager?
Eh, a wani kulab ne na Hausawa. To da yake yaran ƙabilu da na kusa da shagonmu da na ina ne duk suna yin bal ɗin, suna zuwa filin nasu na nan Sabon Garin.
Suna bal su ma.
Sai na je, sai wannan coach ɗin ya zama abokina, Inyamurin nan. Shi kenan sai nake sa baki a cikin bal harkar tasa. Sai ya samu kulab zai yi tafiya. Sai ya ce to.
Kulob misali zai bar nan Kano zai tafi wani, an ɗauke shi aiki a wata kulob.
An ɗauke shi Daga nan sai ya tafi wannan garin, ka ji shi da suna Osogbo.
Osogbo.
Eh, Osun State ne nake tunani.
Can.
Sai ya je yake bugawa a wani babban club tukunna. Team ɗin yana buga league ɗin.
Yana yin coach ɗin koko?
Ba, to ya samu aiki kuma zai je ya buga bal kuma, ai aje coach yayi. Sai mu muka ci gaba da coach ɗin.
Kai ne ka ci gaba da coach ɗin a nan?
Ni ne na ci gaba da coach ɗin.
Saboda ɗan wancan team manager da ka riƙe da kuma kallo da kake, ka samu experience.
Sai na san komai tukunna, sai na ci gaba da coach ɗin tukunna. Na ci gaba da coach ɗin, ana nan, ana nan, ana nan, ya kirawo ni a waya ya ce Kano zai dawo in tura mar da kuɗi. Na ce to ba kuɗi da yawa a gona. Yara su ma ba kuɗi, dama a lokacin duk yawancin abu ni nake musu. Na haɗa kuɗi ya dawo Kano, da ya dawo na ce wane me ya same ka haka? Ya ce kai dai bari, jikinsa wasu ƙuraje ne suke fitowa suke ma ƙaiƙayi tukunna. Ya ce ai ba ƙaiƙayi suke mun ba yanzu, da yare duk ya gayan baya jin Hausa. Ya ce idan ya sa riga zai je fili sai sun fi ma ƙaiƙayi, sai ya cire yake jin sauƙi. Ya ce ina wannan kulab ba zan koma ba, na yi kenan.